Uban waye ce ki shigo min gida?
Haba Safina, ba ki ga gidan mutuwa ba ne?
Rufa min baki da Allah. Duk karuwancinki ba kalan wanda ban sani ba a cikin karuwancinki.
Haba Safana, ba ki da hankali ne? Kin manta a cikin halin takaba kike? Ki duba ki ga yadda kika fito, babu komai yafi a jikinki.
Momi kenan. Momi, ba ku san wace ce wannan ba. Da kun san wace ce wannan, wallahi ko sallama ta ba za ku amsa a falon nan ba.
Ai Safana, ko menene, ko me mutum yi maka, ko wace irin gaba kuke, in har aka yi maka rasuwa izo yi maka gaisuwa, ai kuma gaba ta wuce.
Kin san wace ce wannan? Kin san wannan? Ita ta sani a cikin halin da nake ciki a yanzu. Wannan ita ce sanadiyyar mutuwan mijina.
Tabbas wannan haka yake. Ku ne kawai ba ku santa ba. Da kun santa, wannan cikakkiyar 'yar duniya ce.
Ki fita ki bar min gidana ko ba haɗu ga baki ɗaya mu miki shegen duka.
Safana, kin yi hauka ne? Waya ane miki magana kina faman ƙara zaƙewa. Idan na ƙara jin bakinki sai na sassaɓa miki.
Momi, dan Allah dan Annabi kai ki hana ni, ki bar ni in ci mutuncin wannan da ta ci zarafi na. Momi, akan wannan karuwar kika mare ni?
Dan Allah, dan
Aikin banza kenan.
Dan Allah kai ki ƙara dukanta. Dan Allah kai ki ƙara dukanta. Haba, ku ji tausayi na mana. Da wanne zan ci? Da mutuwar ɗan nawa ko da wannan masifar da ake yi? Haba. Allah na gode. Allah ba da lada. Ku gaida gida.
Uban wa kike harara? Kar ki sake ki sake harara ta. Wallahi in kika sake sai na yi maganin kuka baki ɗaya.
Ausa ba za ki bari ba? Ba za ki bari ba wai? Ana miki magana kina wannan irin iskanci. Kamar ba sabuwar mutuwa ba, kamar ba ta dame ki ba.
Abba, abba umma. Yanzu laifi na kike gani umma? Ba kya ganin abin da suke mun ba za a musu magana ba. Kina ganin abin da suke yi.
Kai ki manta fa, a cikin bautar Allah kike. Wannan lokaci ne da ya kamata ki nemo wa mijinki rahama gurin Ubangiji. A'a, ba shi kike yi. Bala'i da masifa shi kike nema. Ban taɓa ganin irin wannan rayuwa ba. Kai, tar da halinki, tar da halinki. Jafar wallahi kin ba shi wahala. Wannan wace irin masifa ce.
Ai maganin ki kenan.
Karuwai ne fa umma.
Aikin banza. Ɗa ne ka haife shi, baka haifi halinsa ba.
Wallahi, wallahi tallahi sai na yi maganin Samira, sai na ɗauki fansa a kanta, sai na nuna mata nawa iskancin ba kalan nata ba.
Wannan gaskiya ne, ya zama dole mu ɗauki fansa, kuma mun yi ɗamarar taya ki ɗaukan fansa.
Tabbas ya zama dole ki duk abin da ya kamata domin ɗaukan fansa.
Ina zaune a gidan nan daren dandan, ai gida ya zama nawa.
Naki kuma? Iyayensa fa?
Iyayensa su suka sani mana. Ke kin gani fa dama na riga na gaji. So nake su tattare ya nasu ya nasu su bar min gidana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dama a falo ne aka ce ki zo.
Ka je ka ce ina zo. Munafurcin banza, an turo ka ka ji me muke faɗa. Irin su ne kuke ɗaukan maganganu kuke kaiwa waje kuke faɗa.
Wannan shi kuma waye? Na lura fa da 'yan gidansu yawa suke da shi kaman fara.
Sun fi ƙarfin fara ma ƙawata. Ni na sani? Shi ma dai na ji an ce wani can ɗan uwansu ne. Bari na je na dawo.
To, sai kin dawo.
Wa alaiki salam.
Ki ƙara so mana.
Sannu.
Sarki, mutuwa mai tonon asiri.
Wallahi ba zan yadda ba. Ba zan taɓa yadda na bar gidan nan ba.
Ranke daɗe, barka da warhaka. Sandai, a lafiya alhamdulillah. Na hango ki zan wuce, kuma na ga irin shigar da kika yi ta kamala ta burge ni. Na ce gaskiya na gama ta aure. Wannan shine dalilin tsayuwata.
Mata aure kuma?
Gaskiya ne.
Baka san ko wace ce ni, baka san yanda nake ba, kawai kana gani na kawai ka ga matar aure?
Ai babu abin mamaki a nan wajen. Shi aure nufi ne na Ubangiji. Da farko suna na Awwal, kuma ni jami'in fasfori ne hukumar custom, wanda muke kara haƙƙin shigo da kayayyaki na custom. Sa'ilin nan ni mutum ne wanda yake idan na ga abin da nake ra'ayi na kan faɗi gaskiya ta. Kuma har ga Allah 100% kin kwanta mun a zuciya.
Gaskiya ni ka bani dariya. To ni dai sunana Samira. Ka ga yin sauri nake yi, ko dai za mu ƙara haɗuwa wani lokacin?
To Samira, in ba za ki damu ba, da in kai ki mana inda za ki je sai in ga gidanku.
Na gode. Ai ni bana hawa lift.
Ai ba lift ba ne. Ai duk wanda ya ganka yana son ka dan ya taimaka maka, ni ba ma halayya ta ba ne ɗaukan kowa. Ba zan yadda ki bar nan wajen ba. In dai har ba ke ce kika farta kika ce ba kya sona ba, to shine zan tabbatar da haka.
To shikenan. Mu je.
To na gode. Bismillah. Kin ne ko?
Eh, nan ne.
Babban abin da ya fi burge ni da ke, wato irin yanayin nutsuwarki da kuma wani daɗaɗɗen ƙamshi da yake fita daga jikinki yake shiga ƙwaƙwan zuciyata. Wannan abin ina jin daɗin sa.
Ni bari in shiga gida kan babana ya zo ya same ni. Zai mun faɗa ya same ni a gaban mota. Sai an jima.
To shikenan, ga wannan wadan wannan da Allah ko Alayi ki siya mana. Ngo. Da Allah ki ansa.
Wallahi ba na so.
Allah ki. To
A'a, a'a, wallahi ba na so. A'a, sai an jima. Yawa.
A'a, kai. To, alhamdulillah. Na samu mace. Kai. Wannan ko ina ba sai na shigar ita a duniya in ganna ba, an san cewa yes, na ɗauko mace ta garari.
Eh, ƙawata.
A'a, ƙamshi ƙamshi. Lafiya na ganki da wannan hijabin kamar kin fito daga gidan limamai?
Ki dai ki bari kawai. Wallahi saboda wa'innan 'yan iskan 'yan unguwan namu ne 'yan sa ido ya sa na sa hijabi. Amma an gaya miki wani abu, hijabi ta min rana dan na yi kasuwa.
Kasuwa kuma? Kamar yaya?
Wai na fito daga gida kenan in ga miki sai wani gaye ya gani, wai sunan shi Awwal. Yana suna, kin san me ya kawo shi? Aure. Aure na ya ce zai yi, in gaya miki, dan yanzu ma ya sauke ni kofan gidan, na ce mishi nan ne gidanmu.
Me yasa baki nuna mai gidanku ba?
Haba Batula, me yasa ake irin wannan zancen? Ke kin manta ya ƴan unguwanmu suke munafukai? Daga saurayi yanzu ya fara zuwa wajena, nan da nan zaki ga an lallaba an je an gaya mishi, an gaya mishi cutar da nake ciki, shikenan maganan aure ya hargitse. Kin ga wallahi wallahi ko gidanmu ma babu wanda zai sani. Kin ga maganan auren nan kawai sai dai su ji daga sama na ya aure.
Wai shi ma dan uwa ne ko yaya?
To ko dan hannu ne ko ba dan hannu ba ne, ni dai kawai aure nake so, saboda na gaji da wannan tsinanniyar gantalin da nake akan titi. Na gaji da ita, aure nake son na yi.
Gaskiya ne ƙawata, amma kuma ba kya ganin idan ya gano akwai matsala?
Matsala. Matsala fa kika ce, Batula. Ai kafin ya gano, ai magana ta riga ta yi nisa. Ina koda zai gano sai lokacin da ya tsinci kanshi a cikin kabari sannan zai gane. Dan babu yanda za a yi ya gane kuwa.
Amma kuma ba kya ganin haka zalunci ne?
Kai, kai, gaskiya kina da matsala ke a rayuwarki. Mutum bai isa ya kawo miki magana ki saurare shi ba. Kin dinga haka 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 haka. Ke me yasa ke irin wannan maganan ne? Kin ga, a bar wannan zancen, ni babu ruwana, kawai ki je ki shirya ki fito mu tafi, ni na shirya, jiran ki nake yi.
Shikenan to. Amma fa duk da hijabin nan da kika sa fa kin yi kyau.
Allah ƙawata. Allah kin dan Allah ni zo mu je, ni na gaji da wannan hijabin ma gaba ɗaya, in cire shan fita daga unguwan nan.
Samira kamshi dai sauran kwana 3 a wurin. Kar ki ƙone. Wallahi sauran kwana 3 ɗaura aurenta.
Ganganci kenan, aihuwa da damuna. Idan Samira ta isa, shegiya nake. Ta kashe min mijin nawa sannan ta ce za ta yi aure ni ina zaune a gidanmu, na rantse da Allah da Annabi ba ta isa ba.
Yana kuma yau ba sauran kwana 3 bikin. Kina na kina hauka.
A haba, ni ce fa ƙawata, kwantar da hankalinki, ai ko sauran kwana ɗaya ne. Kin san waye ni, wallahi tallahi sai na hana Samira jin daɗi.
Ka san me za a yi yanzu? Ka zo ka same ni a gida kawai.
Gaskiya ko wallahi gayan ne ya bata min lokaci. Wallahi ni in ba dan wallahi ya tafiya zan yi kawai. Haba, ina ta faman jiran shi ni kawai kan ma in tafi ne kawai ya zo ya dinga yin mita shi isa.
Allah. Ba matsala, suna nan.
Kin ga ina magana ko a jikinki?
To ni me zai dame ni? Ni fa 'yar abiyar Rima ce fa a sha kiɗa.
Kin ga gayan na wataƙila ba zai zo ba, ko dai kawai mu tashi mu tafiyan mu ne.
To yanzu idan mun tafi, waye zai baki kuɗin gyaran jiki? Kin san fa Hajja Fati ba ta ɗaga ƙafa ko kaɗan.
Gaskiya ne. Kuma ba na ƙaunar ya san ko da hanyar gidan kitso ne ko da wasa. Da zaran ya sani, ni da kaina na jefa kaina a cikin bala'i. Na san haka.
Tunda kuka kai wannan matakin? Ai ya kamata a ce kin saki jikinki. Saura fa kwana 3 kacal fa ki zama tasa.
Kin ga ɗan halafa yana kira.
Wai ni kullum wannan fuskar in za a zo min da ita sai a zo min ita a ɓoye. Ai ya kamata a ringa buɗe min ita ina ganin ta don in ji daɗi, in ji sanyi a cikin zuciyata.
Kwantar da hankalinka, saura kwana nawa ne ma har sai ka gaji da kallon fuskar tawa.
Wannan fuskar? Ai wannan fuskar har duniyan nan ta naɗe ba zan daina ƙin ganin ta ba.
Ina ba zai yiwu ba. An matso mana kusa da ni.
Yaya gida, ya kuma aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah. Game da alƙawarin da ne miki ne wanda kika ce in ciro miki kuɗi a account ɗina, za ki siyayyar kayan da za ki raba. Shi ne na ɗauko miki na kawo miki.
Na gode.
Kuma daga nan yanzu ina so zan wuce ne, zan je in wa in gidanmu siyayya. Da ba za ki damu ba, zan so ki raka ni.